Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiyar yau Talata, a inda take 19 ga watan Satumba shekarar 2023. Za mu leƙa wato ƙasar Congo, a inda wasu rahotanni suka dinga yawo a kafafen sada zumunta na cewa sojoji suna yunƙurin kifar da gwamnati, wato gwamnatin Nguesso, gwamnatin da ta shafe shekaru 39 tana gudanar da mulki a Congo Brazzaville. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin ƙasar Congo Brazzaville ta fito ta musanta raɗe-raɗen da yake yawo kan cewa sojoji na shirin kifar da gwamnatin wato Nguesso, gwamnatin da ta shafe shekaru tana gudanar da mulki a ƙasar. A baya-bayan nan dai a ƙasashen Afirka an samu juyin mulki, musamman ma yammacin Afirka ta Yamma, a inda ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Gini, sai kuma juyin mulkin da aka yi a baya-bayan nan a wato Nijar, sai kuma tsakiyar wato Afirka, wato Gabon. Gabon ma an gudanar da mulki shine na 'yan baya-bayan nan, inda wato gwamnatin Ali Bongo sojoji suka hamɓarar da ita bayan da wato hukumar zaɓe ta ƙasar ta bayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen da ya gudana. Ali Bongo dai ya shafe shekaru yana gudanar da mulki tun shekarar 2009, a inda ya gaji mulki a gurin wato babansa. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton, ko kuma rahoton da ka wato saurara kenan, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Abin da muka sani kan yunƙurin juyin mulki a Congo Brazzaville. Wato ministan sadarwa na Congo, wato Thierry Moungalla, ya ce babu ƙanshin gaskiya game da rahotanni da ke cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin Denis Sassou Nguesso a ranar Lahadi. Wato gwamnatin ƙasar Congo Brazzaville ta musanta rahotannin da ake watsawa a social media cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin shugaba Denis Sassou Nguesso a ranar Lahadi da ta gabata. Ministan sadarwa na ƙasar, wato Thierry Moungalla, ya wallafa saƙo a shafinsa na X, wanda a baya aka fi sani da Twitter, da ke cewa ya kamata ya yi gaggawar ƙaryata rahotannin juyin mulkin, domin kuwa wato wannan labari na ƙanzon kurege ne. Wasu bayanai na ƙarya sun nuna cewa wasu manyan abubuwa suna faruwa a Brazzaville. Gwamnati tana musanta wannan labari na ƙarya, in ji shi. Muna masu tabbatarwa jama'a cewa komai na tafiya cikin kwanciyar hankali a Congo, kuma mutane na harkokinsu kamar yadda suka saba. Shugaban dai ya yi shekaru 38 a kan mulki. Tun da farko wasu rahotanni da ba a san asalinsu ba sun riƙa yawo a shafukan sada zumunta na X da Telegram, inda ake zargin cewa sojoji sun yi yunƙurin juyin mulki a Congo Brazzaville. Binciken da TRT Afirka ta yi a Brazzaville sun tabbatar da cewa babu wasu rahotanni na yamutsi a babban birnin na ƙasar Congo. Wato hasali ma shugaban Nguesso ya isa birnin New York na Amurka a ranar Lahadi domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wato karo na 78, wanda aka yi mai laƙabi da UNGA, wato UNGA. Fargabar juyin mulki na ƙaruwa a wasu ƙasashen Afirka tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, wanda ya kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yuli, wanda wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya jagoranci wato juyin mulkin nan. Bayan da aka hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum, aka sanar da shi wato a matsayin wanda zai jagoranci ƙasar har wato shekaru 3. Mun kawo muku dai a wannan tasha tamu mai albarka taƙaddama da ta dinga faruwa tsakanin gwamnatin soji a jamhuriyar Nijar.
Sai kuma ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin Faransa, inda aka dinga kai ruwa rana kan cewa sai sojoji sun fice na Faransa daga Jamhuriyar Nijar su 1,500. Sannan kuma jakadan wato Faransa a Nijar, wato Sylvain Itte, sai shi ma ya fice ya bar ƙasar. A wannan tasha tamu mai albarka dai kun ji mu da rahoton cewa har yanzu wato ƙasar Faransa na zargin cewa ta kama jami'inta Sylvain Itte, a inda ya ɓatan dabo, ba a san inda yake ba. Sannan kuma kazalika sojoji sun haɓarar da shugaba Ali Bongo Ondimba na Gabon a ƙarshen watan Agusta, jim kaɗan bayan an sanar da cewa shi ne ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar a karo na uku. Wato ahalin Bongo sun daɗe suna gudanar da mulki a jamhuriyar wato ko kuma a ƙasar Congo, inda suka gudanar da mulki tsawon wato shekaru 55. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.